Hukumomi a ƙasar Isra'ila sun ayyana ƙungiyar Houthi ta mayaƙan Yaman a matsayin wata ƙungiya mai matuƙar tsauri wacce ta sha bamban daga dukkanin ƙungiyoyin da ƙasar Iran take samarwa da goyon bayanta. Mahukuntan da a ƙasar Isra'ila sun ayyana ƙungiyar a matsayin wata ƙungiya mai matuƙar tsauri wacce matakan da ake bi domin ganin an yi nasara akan ƙungiyar Hamas ba sa aiki akan ƙungiyar. Ƙungiyar ta Houthi na ƙasar Yaman sun kai hari a jere a jere a jere a bayan nan a cikin gidan ƙasar Isra'ila har sau uku a cikin abin da ya gaza sati guda. Yayin da a jiya ƙasar Isra'ila ta ƙara kai wasu sabbin hare-hare inda ta yi targeting ɗin manya-manya daga cikin guraren da wayanda suka kasance jagororin ƙungiyar ke jagoranta a babban birnin ƙasar na Yaman, wato Sana'a, inda kafar gidan Isra'ila ta wallafa rahoton kai harin, yayin da su ma kafofin watsa labarai na mayaƙan Houthi suka wallafa samun hare-haren na ƙasar Isra'ila a jiya. To sai dai dakarun IDF na ƙasar Isra'ila sun ayyana ƙungiyar a matsayin wata ƙungiya wadda ake buƙatar tsayin daka akan ƙasar Isra'ila domin fuskantar hanyoyin da za ta samu nasara akan ƙungiyar. Hukumomin cikin gidan Isra'ila sun ayyana cewa Houthi fa ba Hezbollah ba ce, sannan ba mayaƙan Hamas ba ne ba. Ya zama wajibi ƙasar Isra'ila ta nemo sababbin dabarun yaƙi na yadda za a yi ta kawo ƙarshen ƙungiyar cikin sauƙi. Wani marubuci a gidan jaridar Jerusalem Post ya ayyana cewa sojojin ƙasar ta Isra'ila sun sha mu'amalantar ƙungiyar ta Houthi akan yadda suke kai wa ƙasar ƙungiyar Hamas hari da kuma yadda suke kai wa mayaƙan Hezbollah na Lebanon hari, amma ƙungiyar ta kasance ta bambanta da waɗannan ƙungiyoyi, kasancewar hare-harenta ba sa taƙaita a wasu lokutan a lokacin da ake fuskantar ta da miyagun hare-hare masu tsauri, ita kuma a lokacin take ƙara zage dantse gurin maida martani akan dukkan hare-haren da ake gabatarwa a cikin yankunanta. A baya-bayan nan cikin hare-haren da aka kai wa mayaƙan na Houthi, wani babban jami'i a cikin sojojin ƙasar Isra'ila tare da wani babban jami'i a ƙasar ta Amerika sun ayyana tare da kiran ƙungiyar ta Houthi na ƙasar Yaman a matsayin wata ƙungiya mai matuƙar hauka, wata ƙungiya mai matuƙar kai hare-haren da suka saba da hankali wanda ƙasar Iran take tallafawa da makamai, kamar yadda mahukunta a ƙasar Amurka da kuma Isra'ila suka ayyana ƙungiyar ta Houthi, wanda suka ayyana buƙatar amfani da sabbin dabaru domin ganin yadda za a shawo kan hare-haren ƙungiyar. Ƙasashen Birtaniya, Faransa da Jamus, wanda aka fi sani da E3, a jiya sun ayyana yunƙurin da suke yi na mai da takunkumin da aka ɗage wa ƙasar Iran a shekarar 2015, wanda ya kasance takunkumi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya akan yunƙurin ƙasar na ƙin hawa teburin sulhu akan dakatar da shirin mallakar makamin nukiliyarta. Yayin da ƙasashen suka ayyana cewa nan da kwanaki 30 suna ayyana yankunan na Tehran a matsayin ganin wani ƙwaƙwaran motsi da za su yi domin dawowa kan teburin sulhu domin ganin an sassauta ɗage takunkuman karya tattalin arzikin da aka ɗage wa ƙasar a shekarar 2015 na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da ƙasashen suka zargi ƙasar Iran da rashin ba su gamsasshen bayanan da za su sa su tabbatar da cewa sun kama wata makama a cikin taron da suka gudanar da ƙasar. Ƙasashen da ya guda uku sun zauna da mahukuntan Iran a Tehran yayin da aka tattauna a kan yarjejeniyar, sai dai sun ayyana ƙasar Iran bata ba su wata makama ba ko wasu tartiban bayanai wanda za su sanya su amince da cewa ƙasar ta Iran ta hau turbar neman sulhu, inda suka ayyana rashin ba su cikakkun hujjoji da ƙasar a matsayin wani al'amari da ya karya dokokin ƙa'idojin yarjejeniyar, tare da ayyana yunƙurin sake dawowa da takunkuma-takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Iran matuƙar hukumomi na ƙasar suka gaza aiwatar da abin da ake buƙata na dakatar da mallakar makaman ƙare dangi na nukiliya daga hukumomin ƙasar.